Annal marrata alwahidata guda, in ka karanta Allahumma salli ala Muhammad al-Fatih lima uglika, in ka kai ƙarshe so guda, ta'dilu tana daidai min kulli tasbihin waqa'a fil kawn. Tunda Allah ya halitta ya fara kawo su annabi Adam da mala'iku, mala'iku da suke shiga cikin Baitul Ma'mur su 70,000 kowane rana guda, tasbihin da suke yi in an gama duka, da na annaba tun annabi Adam har manzo Allah in an gama duka, da duk tasbihin zamanin annabi Adam da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da annabi Isa da Zakariya da Isa wa Iyasa wa Yusufa kullum min salihin, in an gama nasu duka baki ɗaya, aha, har yanzu ba kai wurin salatul fati ba tukunna. Wa min kulli du'a'in, da addu'an da suka taba yi, kowane addu'a da mala'ika ya taba yi, kowane addu'a da ba annabi ya taba yi, kowane addu'a da wani mutumin kirki ya taba yi, har ai tashin alkiyama, babba ne ko kaɗan ne, salatul fati ya fi su. Sai sa na farko ne, duk wanda ya karanta salatul fati kimansa da darajarsa ya fi na annabawa, ma'ana shi kenan, ya fi kuma zamun nan duk baki ɗaya. Sannan ga mai girma da ya bar manzo Allah ya gane abin da ake cike, ce wa minal qur'ani, sannan kuma yana daidai da Qur'ani so nawa? 6000 marratan, 6000 marratin. Sannan kuma kan a samu ladan salatul fati da ke fita bakin yan tarikan nan, in suka karanta salatul fati, Allahumma salli ala Muhammad al-Fati lima uglikan nan, kan mu duka mu samu ladan sunna, she mun sauke Qur'ani 6000 times, sannan mu samu ladan wanda ya karanta salatul fati so guda. Wannan kafirci ne ko ba kafirci ba ne? Kafirci.
To, nan ga muke so mu ji kafirci.
Yana kai yana karatun, kafiri ne ko ba kafiri ba ne?
Wai kafiri ne. To, ka gani ko?
Bayanin ga in bai maka ba, zo kuma ka zo ka kafa naka, ka buge wa duka. Kun ga kafirci na? To ga mai girma, ga wani babban kafirci. Nan ga Sheikh Ahmad Tijani yana gaya wa mabiyansa, baka ji ba, ya ce idza massaka zamanu yawman bi daimihi fanadi ayya Tijani ya wahid al-asri. Ko me ya same ka na kunci da damuwa da muke cewa a kira Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Wannan addu'an nan ya ce tare Allah nadi ayya Tijani, ce Tijani bukatar ka ya biya. A ilahum ma'allah, akwai Allah tare da Allah. Amma an samu waɗansu munafukai suna gyara mazhabin wanga darikan da wanda suke ciki. Ba kiyayya ba ne. Ina gaya, ai ka ce baka sani ba, ina gaya maka ne. In ka dage kana ciki fa, mun gaya maka, ka je ka samu yariya ko baka musulunta ba, kai ka samu wata kasa daki, kana ta kwana da ita, kana ta kwana da ita, sai muka kira ka muka ce yanzu fa ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai muka ganka ko ka kama nawa ko siya za ku, sai muka ce ya wawari no, sai ce da bi mi wari no, are ya mi girlfriend no. Ya ce okay, Islam ya girlfriend, uye sai ya zina, sai ce o mati, sai koma gobe yayi zina ne ko ba zina ba ne? In ai ma mutum bayani abu bai sani ba daban ne, amma in ya sani ya koma yana yi abin da muka sani yana ciki har ya mutu ciki, mushriki ne, arni ne. Magana mu duka kenan. In ya maka alhamdulillah, ni ba ruwana. In bai maka ma ba, ba ruwana. Ni wanga abin da nake faɗin ga, kun ga magana ga, gobe kiyama na sai gaban Allah ya bayani. Kai kuma yanda kake karewa, kai ma je gobe kiyama ni in zo da wanga bayani, bayanin da na yin ga, ni ba ruwana ya muku daɗi ko bai muku daɗi ba, amma gobe kiyama na zo gaban Allah da wanga bayani. Kai kuma da kuka ce ba kafirci ba ne, ba komi ba ne, extremism ne, ana tara babin ga, an ce Allah ba kowa ba ne, ka ce ba komi ba ne. An ce kul wallahu ahad, Shehu Anyas ne, ka ce ba kowa ba ne. An ce kaza, ka ce ba, she ka kare su, ni da kai mu gaba gaban Allah. Na rantse da Allah, ban shakkan bayan wanga magana mutu yau, in ce da wanga magana gaban Allah, ba shakka ciki. Amma wani wai babana, ni na rana babanka, wai iyayenmu, na rana da iyayenmu, ni na rana da babanka. Ni batu Allah da manzo Allah ya dame ni. In na koro maka abu, sai ka je ka auna da wanda ke abin. Amma yanzu ni na yi bayani, ni ban kira sunan ko, sai kai ka ba wani, kai ka zage shi. Ko dai? Yanzu an ce wani hanci shi. Wane ne ci masallacin ga? Shi ne haka, wane ne? Shi ka ce, ka gani ko? Yana cewa wai hancin Shehu. Don Allah ni na kira sunan Shehu. Kai Kai ka rena da kai ka rasa wanda za ka rena shi, ka ɗauki hakkin ka je ka bashi. Kuma wallahi kan wanda ni na shirya yi gaba da kowa. Eh, ba da bainana wa bainakum al-adawa wal baghdau abadan. Kuma in ba munafinci ba, wanga mawkifin akwai da bai san hadis kai ba. Yadda muke kenan, yadda muke kenan, baka san mu ba za ka fara sani mu. In baka zo da sauri ba san da muke, haka muke. Dama muka sai wurin wazi ba abin da maluma muke yi, suna karantawa ne, ana jan aya Qur'ani a daura kaulasa, a ja a daura. Har ma akwai malumin da ake, akwai wanda ake ce malam mai Jawahirul Ma'ani. Amma don an bari kun lalace, to mun hau doki, ba abin da zai hana shi ikon Allah. To wanga shirka kenan, kun gane? To shine manzon Allah ke gaya mana, ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ke ba mu labari, ya ce thumma laqitani, she ka zo gabana, la tushrik bi shay'an, baka tara kowa da wani, ba wanga kwama talan ciki. Allah ce la ataituka bi qurabiha maghfiratan, na buge ka da gafara na saka gidan aljanna. Don Allah yanzu da na gaya maka ga da wanda zai shagobe ka ka kai gaban Allah ka je ka iske, wane ne masoyinka? Ni ne masoyinka. Shi sa ni ne masoyinku, wayan ga munafukanku ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Musa Yusuf Asad Sunna, na buga maka inda abin ya fara, asalin abin, kan da abin ya fara da inda abin ya kai. Amma cikin maganan Malam Anas biyu ne, ɗaya muka buga, sauran ɗayan dan ajiye maka, in ka so mu buga zan buga daga baya.
Ka buga mutane su ji, ban san me ya ce ba a na biyu.
Ok, to shike, bari buga gaba ɗaya. To, na farkon ya nuna a cikin point da muke so mu kama, na farkon ya nuna cewa inda Salatul Fati ya fito, har ya nuna Salatul Fati kafurci ne da farko, abin da faɗa kenan. Na biyu kuma ya ce masu karanta shi duk kafurai ne, mushrikai ne, Allah ba zai musu rahama kiyauma ba. To, mu ji kuma na biyun. Alright.
In kenan ga magana gaban Allah ba shakka ciki. Amma wai babana, ni na rana babanka, wai iyayenmu, na rana da iyayenmu, ni na rana da baban wani. Ni batu Allah da manzo Allah ya dame. In na koro maka abu sai ka je ka auna da wanda ke abin. Amma yanzu ni na yi bayani, ni ban kira sunan ko, sai kai ka ba wani, kai ka zage shi. Ko da yanzu an ce wani hanci shi, wane ne ci masallacin ga? Shi ne haka, wane ne? Shi ka ce ka gani ko ina ce wai hancin Shehu. To Allah ni nake son Shehu. Kai ka rena da kai ka rasa wanda za ka rena shi, ka ɗauki hakkin ka je ka bashi. Kuma wallahi kan wanga ni na shirya yi gaba da kowa.
To, malam, na biyun kenan, eh, shi kenan. Magana farko na ya repeat. To, bismillah shek.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi nasir sunnah wal islam wal din min ahli sunnah. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Sarki, na ji abin da shi ɗan uwa Malam Anas ya faɗa. Kuma maganar da ka faɗa, ya ce wannan kafirci ne ko wannan mushriki ne arni. Ya amfani da waɗannan alfazu ɗin.
Eh, shek ya kuna ka gyara muryanka. Ina ga inda muryan ke fitowa, muna so mu ji komi yau, muna so mu ji komi clear a bakinka. Masha Allah.
Fita da kyau ne?
Eh, yanzu eh.
Bai fita da kyau ne?
Yanzu yayi, yanzu yayi, masha Allah.
Eh?
Eh, yanzu yayi, yanzu yayi shek, yanzu yayi.
Yanzu yayi?
Eh, yayi, yayi, masha Allah.
Haka yayi?
Na'am, haka yayi, haka yayi.
Ana ji na yanzu haka?
Ana jin ka sosai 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 shek.
So abin da ke faruwa, Allah ya taimaki sarki zaki.
Na'am shek. Na'am. Amin.
A shine. A matsalar nan tana da sauƙi. Ni akwai wasu abubuwa ne da suka bani mamaki.
Na'am.
Shine kaga dai cewa bana Kaduna, wanda dai suke bibiyar shafuffukan mu. Kuma nan inda nake abubuwa sun min yawa.
Haka.
Wannan karatun ma zan yi, wasu ba su san dalilin da yasa zan yi ba.
Na'am.
Amma jin cewa zan zo in yi karatu, wasu kawai hankalinsu ya tashi, na rasa sanin me tashi hankalinsu.
Shi ne abin da yake da ban mamaki ƙwarar gasken gaske.
Na'am, na'am.
So a yanayin karatun a mun haƙuri, ba zai zama daidai da yadda na saba idan ina gida ba, sai a haƙuri da abin da ya samu.
Insha Allah.
Sarki, maganganun da Malam Anas ya faɗa, akwai bambanci tsakanin alkufur bil wasfi da kuma alkufur bil ta'yin. Anya kana gane kuwa?
Na'am, muna jinka, muna jinka.
Akwai bambancin in ce wanda ya abu kaza kafirci ne da in kira in ce wane kafiri ne.
Duka ya yi amfani da shi wai ai.
A'a, ai na tabbatar abin da Malam Anas yake karantowa cewa salatul fati wanda ya karanta ta sau ɗaya za a ba shi ladan wanda ya sauke Qur'ani sau shida, kai ma baka yarda da wannan ba.
Mallum mu ba su yarda da wannan ba.
Ko ka yarda da shi?
A mallum mu ba su yarda da shi ba, saboda sun zo sun karanta nan ba su yarda da shi ba.
Yauwa. Abinda Malam Anas yake karantowa cewa salatul fati wanda ya karanta ta za a ba shi ladan wanda ya sauke Qur'ani sau 6,000. Kai ma da kake dan ɗariƙa baka yarda da wannan ba, ka yarda da wannan?
A ba mu yarda da haka ba, domin ladan haka kadari.
Ka ga baka yarda da wannan ba ko?
Na'am, haka kadari ya kace. Na'am.
Ka lura?
Na'am.
So idan da za a samu wani ɗan ɗariƙa ya karanta salatul fati da ƙudirin cewa da gasken ta kai darajar Ƙur'ani sau shida ko sau 6,000, wannan da gaske kafirci ne, ridda ne, fita addinin musulunci.
Na'am.
Wataƙila ka kai mamaki.
To, bismillah, muna ji dai, muna ji. Na'am.
Kai mai sa baka yadda ba?
Ban yadda ba saboda na samu magabata malluma, saboda wannan word haka, wato kowa ba wanda ya san irin ladan da Allah zai ba, aka ce Allah ya masa, ya bashi, ya masa irin kanda shi adadin kanda shi Allah, ba wanda ya san kanda Allah zai bayar. Yasa ba za a iya gane ladan iri kaza ko ladan iri kaza ba ne. A'a.
Eh.
Yasa ba za a iya bashi kan haka ba, ba sa ka'ida ba a cikin karance ita salatin fatiha kan kanta.
Kaga kai kanka baka yadda ba ko?
Na'am.
Ka lura?
Na'am.
So sarki, matsala ce guda biyu ake so a haɗa ta ta zama ɗaya.
Okay.
Akwai bambanci in ce sarki kai kafiri ne a matsayinka na ɗan ɗariƙa in kira sunanka, da kuma ga aiki iri kaza wanda ya yi shi ya yarda da shi kafiri ne.
Na'am, okay.
A cikin yan ɗariƙa duk wanda ya san mu'amalarsa da salatul fati ba yana maka kallon ta yi daidai da Ƙur'ani ba ne so shida ko so 6,000, wannan hukuncin bai shafe shi ba.
Oho, okay. To. Na'am. Okay.
Amma in akwai a cikin yan ɗariƙa wanda ya yarda cewa da gaske abin da Malam Anas ya karanta haka yake kallon salatul fati kuma haka yake mu'amala da ita.
Na'am.
Wannan maganar da ya faɗa da gaske cewa ƙudirce wannan a zuciya kafirci ne, da gaske kafirci ne. Ka gane bambancin biyu?
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda na tabbatar da
Oh, wato wanda ya kudirta cewa kamar a'a zan karanta salatul fatihi domin in samu ladan Qur'ani dubu.
yawa yana da kyau mutane su ji abin da ya karanta da kyau.
Na'am.
Na farko a tambaya, shin abin da yake karantowa ɗin nan ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani yake, akwai abin ko babu?
Abin da ke karantowa yana cikin Jawahirul Ma'ani?
Akwai ko babu?
To, shan kai ke karantar da mu, muna ji to.
Ɗaya, idan abin da ya karanto akwai shi kuma aka samu wani ya yi ƙudurin cewa abin da ya karanta ɗin daidai ne ya yarda da shi. To tsakani da Allah wannan maganar da ya faɗa cewa kafirci ne, wannan maganar haka take. Amma kuma har wa